Da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saurara da ku a bisa wannan kafa. Da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci, wanda ni da kaina Umar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Wato a jiya ne a dukkan faɗin ƙasar mu a gudanar da zaɓe zagaye na farko na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, wanda hakan ya sa wato dukkan masu wani girma a nan ƙasar suka je a nan wato biro na biyu na farko na nan mairie suka yi zaɓe. Bayan wato shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya gudanar da nashi zaɓe, da dama daga cikin 'yan takara wato su ma sun je inda suka gudanar da nasu, kamar wato ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, Malam Bazoum Muhammad, wanda ya yi tsokaci kamar haka.
To, ina ma Allah godiya da ya nuna mu wannan ranar daidai yadda aka jadawali yau da shekara kusan 2. Alhamdulillahi, muna roƙo wurin Allah da wannan zaɓen a ƙare shi lahiya, kuma ya ma ƙasanmu alheri, sakamakon ya kasance abun alheri ne daidai yadda Allah ya so. Na gamsu wannan gamin ƙwarai, saboda duk kurakuren da muka shaida a zaɓen da ya gabata yau da sati 2, an musu gyara. Ban taba gani ba inda tun jiya duk bureau de vote an kai su inda ya kamata. Da abin da aka sani, kamar ranar ta yau ce ake kai mutanen, amma an yi tsari ta yanda tun jiya ko ina an samu bureau de vote sun isa wurin mazaɓu. Ina ce musu su hito dafifi fiye da yanda suka yi shi kwanakin baya, domin su tabbatar da nasararmu a wannan.
Haka wato su kuma daga nasu ɓangare, hukumar zaɓen ita kanta wato ta jinjina kuma ta wato yi kira zuwa ga 'yan ƙasa domin a gudanar da zaɓe a cikin kwanciyar hankali ba tare da wato wata tsangwama ba, bayan duk irin jan namijin ƙoƙarin da suka yi tsawon shekaru wato suna tsere wannan zaɓen. Yau kuma wato da aka kai a kansa, wato bai kamata ba a ce an samu wata matsala. Ga inda wato ɗaya daga cikin mambobi na wannan hukumar zaɓe yake cewa, Malam Wada.
27 ga watan Disamba, sai mu ce mun gode wa Allah tunda mun jima muna tsara wannan zaɓen. Allah ya gwada mana rana ta yau ta zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Sai mu ce mun gode wa Allah. Abinda za mu ce, tunda aka buɗa dai har yanzu runhwa 25,977 na zaɓe. Har yau babu inda aka ce mana babu kayan zaɓe, ko kuma har yau babu inda aka ce mana hal a yanzu babu runhwa da a ce bata buɗa ba, ko matsalar kayan zaɓe, ko kuma 'yan matsaloli. Kenan sai mu ce an wa Allah godiya tunda duka wannan runhuna na zaɓe wanda hukuma ta ƙasa gaba ɗaya mai kula da tsarin zaɓe ta buɗa, kuma duka suna nan suna tafiya yadda ya kamata. Kenan sai mu ce gaskiya tsarin da muka yi ya ci gaba, Allah sa hadda marece haka ne, kuma kayan zaɓe da muka kai, Allah sa hadda marece ka a samu raskwana a ciki. Tun shekaran jiya muka ɗau matakai, tunda duka wanda muka aza su ne wanda suke shugabannin wannan hukuma tamu ta tsara zaɓe a gunduma-gunduma, duka tun shekaran jiya muka kiraye su, muka ce musu su buɗe kayan da aka kai musu, su ƙilga, su gani kayan ya kamace gundumarsu ko kuma kayan ya isa lalle waɗanda za su yi zaɓe a cikin gundumarsu. Duka suka ce mana e, lalle ya isa. Inda muka ji bai isa ba, tun jiya aka ɗau matakai aka aika. Kuma bayan haka nan a kowace jiha mun kai kishi ya kai 15 na kayan jiha muka aje, don saboda in ma wata runhar zaɓe ko kuma in ma wata gunduma ta ce kaya sun yi kaɗan ko kuma an samu raskwana, tuni daga nan ba sai an zo daga nan Yamai ba, za a aika kaya. Kaji yadda muka ɗauki matakan na gyarawa, tunda saboda mun gani a zaɓe da muka yi na 13 an samu kurakurai. Kenan bai kamata ba a ce a wannan na 27 a samu kurakurai irin wanda muka samu a na 13 ga watan Disamba.
Haka wato su kuma ga nasu ɓangare, wato jam'iyyun adawa su ma wato sun tofa albarkacin bakin su bisa kan yadda aka gudanar da zaɓen da kuma mahimmancin zaɓe a wurin su. Ga dai ɗaya daga cikin su, Malam Bana, da ƙarin bayani bisa kan mahimmanci da kuma amfanin zaɓe na wannan na ranar ta jiya a wato wajen su.
Daɗi kawai nake ji tunda yau dai da na shiga cikin magewayi babu juju, babu soja wanda ce min ga abin da ya kamata in sa. Abin da raina ya zaɓa shi na yi zaɓe, kuma bizin layi sai abin murya kawai nake. To kaga in ka zo, in ka lura zaɓuka wanda sun ka huce na conseiller da an kai, sai ka zo har ƙarfe komowa babu kowa. Yau tun da sassafe mutane sun ka tashi, tun da kowa ya gaji da abin da Niger, halin da Niger ta shiga ciki, kowa ya gaji. Kuma wanga incin ɗan ƙasa, incin shi ne, lokacin da ya kamata ya gwadi na'amkin shi ko ƙiyayyen shi ga milki yau ne. Abin da muke jira, abin gana muka ma gwargwado muke ma CENI ga wanga zaɓe, mun ba duk delegoginmu, mun ba su umarni bayan an yi da zaɓe za mu tsaya nan sai an ƙasa, sai mu tsare kuma mu riƙaye abin ƙuri'o'inmu har CENI. Ga wanga ba mu yarda CENI ta huddo sakamako wanda ta babbanta da abin da 'yan ƙasa sun ka ɗauka, ban ma yarda. Kenan to yanzu su ji, ba wai su ce ho ba mu gaya musu ba, ban ma yarda.
Shikenan, da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin. Amadin malaman da suka matar muku da shi, ni Omar Rigo na rubuta na karanto nake ce muku huta lafiya, sai gobe Allah mai kowa mai koya kuma a huta lafiya.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina.